Allah ne, annabin Allah ne mai daraja. Kin yarda da haka?
Eh.
To wannan shine musulunci. Me sunanki?
Aisha.
Sunanki yanzu Aisha ko dama sunanki Aisha?
A'a, yanzu dai.
Yanzu to wanda suna da ake amfani da shi kike? Hannatu. To a ci gaba da kiranki Hannatu ko Aisha da kike so yanzu?
A canza nake so a yi.
A canza miki, a sa miki Aisha.
Eh.
Allahu akbar. Wannan shekarar dai tana na Aisha ce. Kowa ya zo na na Aisha, na na Aisha. To da haka wannan ƙalubale ne guda uku: ƙalubale ga masu ƙaunar na na Aisha, ƙalubale ga masu ƙin na na Aisha, da kuma ƙara fito da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matar manzon Allah ya sayyidina Abubakar, malama mai daraja. Da haka Malama Aisha, yanzu sai ki ƙoƙari ki yi karatun addini da kyau domin ki samu ilimin addinin musulunci. Akwai su Malama Zainab da sauran mata da suke karantar da mata waɗanda suka musulunta. Yanzu ki tafi ɓangaren su, za su ƙara miki bayani akan abin da ya kamata ki bayan kin musulunta. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Na'am. A cikin wannan aya da Allah ramma ya karanto mana, aya ta 225, tana magana ne akan bayani akan rantsuwa. Rantsuwa kashi-kashi: rantsuwar da Allah zai kama mu da ita da kuma rantsuwar da Allah ta'ala ya ce ba zai kama mu da ita ba. Allah ta'ala ya ce la yu'akhizukumullahu, Allah ta'ala ba zai kama ku ba irin kamu guda biyu, ko dai kamu na ya muku uquba ko kuma kamu na ya tilasta ku ku yi kafara. To duka biyun babu, babu laifi, babu kafara. Bil lagwi, a bisa yashashshiya, fi aimanikum, a cikin rantsa-rantsanku. Mutumin da ya yashashshiyar rantsuwa, menene yashashshiyar rantsuwa? Za mu ji bayaninta. Walakin sai dai yu'akhizukum, Allah zai kama ku ne kamu iri biyu: kamun kun karya ku yi laifi da kuma ɗora muku kafara. Bima kasabat qulubukum, da abin da zukatanku suka tattala suka aikata na ƙujire niyya na yin rantsuwa. Wallahu gafurun halim, Allah ta'ala mai gafara ne, halimun mai haƙuri ne da bayinsa. Wannan aya kamar da muke gani tana bayani ne akan rantse-rantse, kuma shimfiɗa ne zuwa ga aya ta gaba dangane ga masu rantsuwa su ƙaurace ma iyalansu, su ƙi mu'amala da su, wanda ake kira ila'i. To a cikin wannan aya Allah ta'ala ce la yu'akhizukumullah, Allah ba zai kama ku ba. Mun ce kamu a nan fassararsa biyu ce: ya kama ku da laifi ko kuma ya kama ku da tilasta ku ku yi kafara, wanda bayaninta zai zo a can Suratul Ma'ida. Allah ba zai kama ku bil lahwi. Allahu shine yashashshen abu, abin da yake yashashshe wanda ba a kulla shi ba. Rantsuwar da ake kira yashashshiyar rantsuwa iri biyu ce. Ta farko, wacce mutum ya yi ta bisa abin da yake da haƙiƙa ko yake da zato mai ƙarfi daidai ne, sai i bayyana ba daidai ba ne. Misali, kana zaune a ƙofar gidan wani mutum, ka riƙe littafi kana karantawa ko jarida, sai ya zo ya sallama da kai ya shiga gida. Ka ɗaga masa hannu kuka yi sallama ya shiga gida. Ashe da ka duka kana karatu ɗin nan ya fita bai ma sallama ba. Sai wani ya zo ya ce maka, da Allah mai gidan nan yana nan? Ka ce wallahi yana nan. Ka yi rantsuwa akan me? Akan yaƙini. Yaƙinin ka yana nan. Sai kuma aka yi sallama aka ce ai ya fita. Wannan rantsuwar da kai akan yaƙini sai ta bayyana ba haka ba ne. To wasu fassara da shine yashashshiyar rantsuwa. Ko kuma misali, daga nesa sai ka ga akuya ta taho, sai ka ce la, idan ka yana maka zagi, sai ka ce wallahi ga kare can. Yana matsawa kusa sai aka ga ashe ba kare ba ne, akuya ce, ko ba akuya bace, kare ne. To abin nan da kai rantsuwa a bisa abin da idon ka ya nuna ma sai ta bayyana ba haka ba ne, shi ma yana cikin yashashshiyar rantsuwa. Sannan na biyu na kalar yashashshiyar rantsuwa shine abin da mutum ya saba da shi akan harshe. Akwai wanda zaka ga komai sai ya ce wallahi, ya zo wallahi, zai tafi wallahi, haka ne wallahi, haka muka yi wallahi, abin nan fa haka yake wallahi, gaskiya wallahi abin nan haka ne. Shi wallahinsa ba ta rantsuwa ba ce, ta zama cikin magana. Ya saka wallahi a matsayin komai zai faɗa sai ya yi shimfiɗa da wallahi, wallahi na zo, wallahi na tafi, wallahi na shiga, bala wallahi, la wallahi, komai zai sai ya ce wallahi.
Ka sa akwai masu wannan, wani ma wallahi tallahi ke cewa, ko bai ce wallahi tallahi, abin da ya fa wallahi tallahi, zamanin nan wallahi tallahi, komai ya rikice wallahi tallahi. Akwai wanda muke kiransa wallahi tallahi saboda shi kullum a cikin wallahi tallahi, komai ya ce maka sai ya hada da wallahi tallahi. To wannan kaga ba rantsuwa yake ba, abin ya zame masa jiki, ba gina rantsuwa yake a kai ba. A gurinsa wallahi tallahi lafazi ne da ya saba faɗarsa har ya zame masa jiki, ba yana yin sa ne akan ya kulla rantsuwa akan zai yi wani abu ko ya kulla rantsuwa akan ba zai yi wani abu ba. Da haka sun fassara lagawul yamin da wannan. Kenan duka waɗannan guda biyun za su iya shiga cikin lagawul yamin. Abinda ka rantse a kansa kana zaton haka ne ko kana da tabbas haka ne, sai ya bayyana ba haka ba ne, wannan zai iya zama ba za a kama ka da wannan ba domin ba kai ganganci ba. Haka nan kuma abinda wato ka saba da shi a harshenka, ka saba da shi a bakinka, ba rantsuwa kake kullawa ba, shi ma Allah ba zai kama ka ba. Shine ma'anan allahu. Allahu ya shashshan abu. Za wallazina ma'anin lagwi mu'ridun, masu kau da kai daga yashashshen magana, yashashshen aiki, duk abin da ba shi da amfani, saƙit, faɗaɗɗen abu, shine ma'anansa a lugha. Allahu fil lugha ash-shay'u saqit, faɗaɗɗen abu, abin da bai da daraja, wargagge, wanda aka yi watsi da shi ko aka banzatar da shi ko aka wance kalar da shi ko aka fita sha'aninsa ko aka yi kau da kai daga barinsa, wannan ana kiransa yashashshe. Haka ana samun yashashshen aiki, ana samun yashashshen faɗa da yashashshen ra'ayi da makamantan irin waɗannan yasassun abubuwa marasa kima. To aiman, je mun fassara aiman da cewa asali an ciro shi ne daga yamin. Yamin kuma yana nufin hannun dama. Sannan kuma shi kuma yamin daga yumnu. Yumnu shine abu mai albarka. Aiman jam'u yamin, wa asalul yamin fi lugha al-yad, wa utliqat ala al-halif li'annahum kanu idza tahalafu daraba kullu mri'in minhum yaminahu ala yamini sahibihi. A cikin Lisanul Arab na Ibn Manzur da kuma An-Nihaya fi Garib al-Hadis na Ibn al-Asir suka ce ma'anan yamin kenan daga aiman, daga yamin, yamin daga yumnu, ma'ana kenan hannun dama ke nufi. Yace saboda idan an kulla yarjejeniya akan wani abu mai mahimmanci, sai wannan ya kawo hannunsa, wannan ya kawo hannunsa, sai ya ɗora hannu akan hannu, kowa ya ɗora hannunsa akan na ɗan uwansa na dama. To yana nufin an kulla wani abu mai mahimmanci kenan. A shari'a kuma tawkidu shay'i bi zikri ismin aw sifatin lillah. Abinda ake kira rantsuwa a shari'a, ƙarfafa wani abu, ka ƙarfafa wata magana ta hanyar ambaton sunan Allah ko sifar Allah, ka ce wallahi zan yi ko wallahi ba zan yi ba. Ma'ana kenan ka ƙarfafa yin da faɗar sunan Allah, ko kuma ka ƙarfafa yin wa izzatillah, na rantse da buwayar Allah, ka rantse da sifar Allah. To wannan shi ake kira rantsuwa. Wannan yana cin Fatahil Bari, juz'i na 11, shafi na 516. Rantsuwa ta tabbata a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah da kuma ijma'in malamai. Allah ta'ala ma subhanahu wata'ala ya rantse, yace wasafati saffa, yace wan nazi'ati gharqa, wan najmi wal layli wad duha wal asri wat tini waz zaituni wa turi sinin. Duk wannan rantsuwa ce ta Allah. La uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad wa walidin wa ma walad. Duk Allah yana rantsewa da abin da ya ga dama a cikin halittarsa. Shi Allah bai da dokar rantsuwa da sai da kaza zai rantse. A shi yana rantsewa da halittunsa ne inda ya ga dama. Wal laili wad duha wash shamsi wal qamari wal adiyati wal asri na wan najmi wat turi. Waɗannan Allah ta'ala yana rantsewa da abin da ya ga dama daga cikin halittarsa. To sannan na biyu, Allah ta'ala ya wato sanya manzon Allah alaihi salatu wassalamu ya rantse akan abubuwa guda uku ko a gurare uku. Na ɗaya ce wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq. Suna neman bayanin ka cewa wai shi tashin alkiyama gaskiya ne, ko shi Qur'anin nan gaskiya ne? Allah ce qul, ka ce i, ka ce haka ne, wa rabbi, na rantse da Allah, innahu lahaqqun, cewa gaskiya ne. Kuma da yake cewa qul bala wa rabbi lata'tiyannakum, game da tashin alkiyama, Ka ce musu na rantse da Allah sai alkiyama ta zo muku, sai ta tashi. Za'amal lazina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allahi yasir. Sai an tashe ku ranar alkiyama, sai kuma an gaya muku abin da kuka aikata, an ba ku labari. To kaga a nan rantsa-rantse ne guda uku da Allah subhanahu wataala ya sa manzon Allah alaihi salatu wassalam yayi akan tabbatar da Qur'ani gaskiya ne, tashin alkiyama gaskiya ne, mutuwa gaskiya ce, hisabi gaskiya ne, shiga wuta da aljanna da siradi da skeli da mizani duka suna nan tafe. Da kuma anda Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Bukhari mai lamba ta 6528 da ruwayar Muslim mai lamba ta 221, manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi inni la arju an takunu shatar ahli janna. Yace na rantse da Allah wanda rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama take hannunsa, ina fata in alkiyama ta tashi ku zama ku ne rabin yan aljanna. Allahu akbar. Yace ku zama ku ne rabin yan aljanna, ina fatan haka. Sannan kuma yake cewa fa wallazi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainaha wa bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitab. Wannan ruwayan Muslim mai lamba ta 2643 da ruwayan Turmuzi mai lamba ta 2130 da wato bakwai da kuma ruwayan Bukhari mai lamba ta 3208. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce na rantse da Allah wanda babu an bauta da gaskiya sai shi, ɗayanku yakan yi aiki irin aikin yan aljanna, sai ya kasance tsakaninsa da shiga aljanna saura zira'i, sai littafi ya rigaya a gare shi, wancan da aka rubuta masa tun yana ciki, sai ya juye ya zama mutumin banza, sai ya aikin yan wuta, sai ya wuce wuta. Allah ya tsare mu. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana yin rantsuwa ya ce wa muqallibal qulubi ko wa rabbil ka'abati, yana cewa na rantse da mai juya zuciya. Kun ga ya rantse da sifar Allah, ko na rantse da rabbil ka'abati. Da haka malamai sun haɗu akan cewa rantsuwa akwai ta a cikin addinin Musulunci. Rantsuwa tana da rukunai guda biyar. Akwai almuqsim. Waye almuqsim? Mai rantsuwa. Kai da zaka rantse kai ne almuqsim. Sannan akwai almuqsamu bihi, wanda za a rantse da shi, wanda za a rantse da shi, shi ake kira almuqsamu bihi, wato rantsuwa da Allah kenan. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Ya ce ala inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Yace ku saurara, hakika Allah ta'ala ya hana ku in za ku yi rantsuwa ku rantse da iyayenku. Wanda ya kasance zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Da haka in za ka rantsuwa sai dai ka ce wallahi ko tallahi ko billahi ko wallazi nafsi biyadihi ko wa rabbil ka'abati ko wa rabbi Muhammad ko wa rabbil alam ko muqallibal qulubi da makamantansu. Amma ba za ka rantse da wani Allah ba. Irin yadda za ka ji mutum ya ce na rantse da kwaran kwatsa, ko na rantse da tarnatsa, ko aradun Allah, ko ya ce ya rantse da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba a rantsuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ce ya rantse da Ka'aba, ko ya rantse da kabarin sarkin musulmi, ko ka ji ya ce na rantse da kushewar uwata, ko na rantse da rawanin sarkin musulmi, ko na rantse da kaza. To duk waɗannan abubuwan ba a rantsuwa da su. Annabi alaihi salatu wasallam ya hana, ya ce man kana halifan falyahlib billah, wanda zai rantse ya ce na rantse da Allah ko kuma ya shiru. Kai shiru, ba a san ma ka dinga yawaita rantsuwa. So da mutum yana yawaita rantsuwa sai ya tayinta akan ƙarya. Shi sa wannan shine almuqsamu bihi, ya zama Allah kadai ko sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala da shi ake rantsuwa. Shin za a iya rantsuwa da Alqur'ani? Alqur'ani ai kalamullah, tunda Alqur'ani ba makhluk ba ne. Idan ba kana nufin tawadar da takaddar ba, kana nufin maganar Allah din, to ka iya rantsewa ka ce na rantse da Alqur'ani, ko na rantse da Suratul Baqara, ko na rantse da Yasin, duk wannan. To amma malamai sun ce idan mutum ya ce na rantse da Alqur'ani sai ya karya rantsuwar, kafara nawa zai yi? Sun ce adadin yawan
Alƙur'an. Kai rikici.
Adadin yawan ayoyin za a duba, domin ayoyin Alkur'ani guda 6,000 ne da maitan da 36. So da haka suka ce sai ka ciyar da miskini goma goma sau 6,000 da maitan da 36.
Haka wasu malaman suka ce a cikin al'ijma. Amma wasu malamai suka ce a ai Qur'anin ka dungule gaba ne, ka ce ka rantse da Alqur'ani ba za ka je ba, ko ka rantse da Qur'ani ba za ka yi ba, sai kuma kake son kai kafara don ka yi. Suka ce kafara ɗaya za ka yi, wanda za mu je da ake yin kafara ɗin. To wani ƙaunin za mu ɗauka a cikin biyun nan? Mai aya aya ko a dunkule? Ya fi sauƙi ko? In za a bi aya aya, sai ka ciyar da miskini goma goma sau 6,136, ko ka ɗinka miskini goma goma, kowa rigar da za ta ishe shi da wando da hula, sau 6,136.
6,000.
Aka ga wannan akwai wahala, ba ma za a iya ba yi. Saboda ka ƙara ɗauka a dunkulen cewa za ka yi kafara ne guda ɗaya. Da haka almuqsamu bihi ya zamo Allah ta'ala ake rantsuwa da shi, ko kuma sifar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan almuqsamu alaihi, abinda za ka yi rantsuwan a kansa, ka ce wallahi zan yi ko wallahi ba zan ba. Tunda dama rantsuwa za mu ji kashe-kashenta, akwai wacce ta shafi gaba, akwai wacce ta shafi baya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don samun waɗannan abubuwa guda uku, cewa almuqsamu lahu, sai kuma wanda za ka yi wa rantsuwar, shi wanda za ka yi rantsuwar, shi za ka wa rantsuwar, kana son ka yi wa wani rantsuwa ne don yadda da kai. Sai kuma sigatul qasam, ita ana sa wawul qasam a ce wallahi, ko a sa ta'ul qasam a ce tallahi, ko a sa ba'ul qasam a ce billahi. Wannan shine wato abin nan din wannan rantsuwar. Yasa ce ala inna Allaha yanhaakum, ku sani Allah ya hana ku an tahlifu bi abaikum, ku dinga rantsewa, na rantse da babana ko da kakana ko da innata. Man kana halifan, wanda zai rantsuwa, falyahlib billah aw liyasmut. Bukhari rawaito mai lamba ta 6646, Muslim mai lamba ta 640 wato da shida. Ga wannan ya nuna mana hatsarin mutum ya rantse da wani Allah. Ya ta rantsuwa kan kanta ta kasu kashi uku. Ɗaya ita ce wacce Alƙur'ani ya faɗa a nan, la yu'akhizukumullahu bil-laghwi fi aymanikum. Mun ji abin da ake kira al-laghaw shine mutum ya yi rantsuwa akan abin da yake tsammani ko yake zato kaza ne, sai ta bayyana ba haka ba ne, ko kuma ya sabawa harshensa da lafazin rantsuwa amma ba ƙulla rantsuwa yake a zuciyarsa ba. To wannan shine wato al-yaminul lagw. Sai kuma al-yaminul ghamus. Al-yaminul ghamus, rantsuwa akan ƙarya. Wanda ita ce aka fi ce wallahi an yi ko ba a yi ba, ya ce wallahi ba a yi ba kuma an yi, rantsuwar ƙarya kenan. Ita wannan ita take dilmiye mai ita a cikin wuta, ko ta dilmiya shi a cikin sabo. Rantsuwa akan ƙarya da Allah yana da hatsari. Yasa ka gan za a rantsar da mutum akan haƙƙin wani, sai an ɗauki zamani, an ɗauki guri, sai a ce a jeren Juma'a bayan sallar la'asar, kuma akan mumbari. An sha zuwa masallatai kaga an zo da mutum zai rantsuwa, sai a zo da shi bayan la'asar a kusa da mumbari, ko ya hau kan mumbari, a miƙa masa Ƙur'ani izu 60 a ce ka rantse, ko ka ce, ko babu a miƙa masa Ƙur'ani ba, a ce ka ce wallahi lazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, na rantse da Allah baya bi na ko kwabo, kuma yana binka, ka shiga hatsari. Ko na rantse da Allah ba a yi ba. Kotu tana rantsar da mutum, wani dan uwanka zai iya rantsar da kai cewa rantse. Saboda ka kakka kuskuren ka tabbata abu ƙarya ne ka rantse, yana da hatsari. A miƙa maka Ƙur'ani izu 60 a ce rantse, ka rantse da Alƙur'ani. Wani ya ce to ai haka ma kawai ka dafa Ƙur'ani balle kai ƙarya, ai abin yana da hatsari ko? Saboda haka wannan shine rantsuwar ƙarya wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana ana yin ta da yawa. Har yake cewa mutum uku Allah ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, ba zai kuma zai musu azaba mai raɗaɗi. Aka ce su waye sun taɓe? Ya ce wanda yake alhaliful almunafiqu silatahu bil halifil kazib, wanda yake rantsuwa kaza na siyo kuma ƙarya yake. Nawa ka siyo wannan abin? Ya ce wallahi 5,000 na siyo shi, kuma ƙarya yake, 4,000 ya siyo. Nawa ka siyo? Ya ce 10,000. Wallahi in na siya ma 10,000 ma na faɗi, kuma ƙarya yake, a tashe yake, bai faɗi ba. To wannan rantsuwar da kai don ka ƙara farashin kadararka, wani yadda da rantsuwarka ya faɗa wannan tayin, Malam, kakkai rantsuwa a kasuwanci, su yi kawai, in bai ma baka aje ka tafi. Nawa za ka siya mun? 10,000. Akwai rage? Ka ce akwai. Nawa za ka rage? Na rage 1,000. Ka ce to kawo 9,000 ko ba zan siyar ba. Shikenan. Na mai sai ka rantse? Ka siyo abu 4,000, ka rantse ka siyo shi 5,000, kuma a baka riba a kai, ka yi rantsuwar 1,000 ta ƙarya. Wannan ce za ta jawo Allah ba zai kalle ka ba, ba zai tsarkake ka ba, kuma sai ya maka azaba. Allah ya tsare mu ya kare mu. Kun ga wannan shine hatsarin wato rantsuwar ƙarya, ita ce kashi ta biyu. Sai kuma rantsuwa da mutum yake yi wacce ake ƙulla ta akan za a yi wani abu ko ba za a yi wani abu ba. Ita wannan ɗin kala biyar ce. Akwai wanda zai kasance akan mutum ya rantse zai aikata wajibi ko ya rantse zai bar sabo. To ita wannan rantsuwar yin ta ɗa'a ne, zama a kanta ɗa'a ne, warware ta laifi ne. Ka ce wallahi sai na dinga yin sallah a jam'i a kan lokaci, wallahi ba zan ƙara aikata laifi kaza ba. Dama kuma ba son ka aikata laifin, kuma ana son ka kula da sallah akan lokaci. To wannan rantsuwar da kai akan wani abu da ya zama wajibi a kanka, to ka tsaya akan wannan rantsuwar ka kiyaye ta, da'a ce. Ka warware ta da'a ne, in ka warware ta ka aikata sako. Ita ce kashi ta ɗaya, mutum ya rantse akan wani abu da ya zama wajibi a kansa zai yi, ya kuma ƙara shi da rantsuwa don ya ƙarfafa yinsa. Ko kuma wani abu da ya zama haramun a gare ka, ka rantse ka daina shi, kuma dama kuma ka daina ɗin, ko ba so ake kai ba, kuma sai ka ƙara da rantsuwa. To wannan rantsuwar ka riƙe ta, ka kiyaye ta, domin ka ƙarfafa wajabcin da Allah ya wajabta maka ta hanyar rantsuwa, kuma ka ƙara ƙarfafa haramcin da Allah ya haramta maka ta hanyar yin rantsuwa akan ba za ka aikata haramun ba. To wannan sai ka riƙe shi da kyau. Na biyu, mutum ya rantse akan zai aikata saɓo ko kuma ya rantse akan zai bar wajibi. To wannan rantsuwar yin ta laifi ne, zama akan ta laifi ne, warware ta da'a ne. So da haka idan ka ce wallahi ba za ka yi sallah ba, sai ka je ka yi sallah kai kafara. Ko ka ce wallahi sai ka sha giya, sai ka ƙi shan giyar ka je kai kafara, domin ka rantse ne akan sabo. Ko bai kamata mutum ya rantsuwa akan sabo ba, ko kuma ya rantsuwa akan barin wajibi ko aikata haramun ba. So da haka wannan rantsuwar da kai laifi kai, warware ta kuma wajibi ne. Ci gaba da zama akan rantsuwa kana aikata laifin kuma ka aikata saban Allah. Sannan rantsuwa ta uku, mutum ya rantse akan aikata wani abu da ya zama mustahabbi ko kuma barin wani abu da ya zama makaruhi. Misali, mutum ya ce na rantse kullum sai na yi shafi'i da wutiri. Shafi'i da wutiri wajibi ne a kanka? Ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. To amma ka rantse kuma, tunda ka rantse yanzu kaga wannan rantsuwa da kai akan cewa wallahi tallahi na rantse kullum sai na shafi'i da wutiri, ba zan dinga fasa ba. To yanzu ka ƙarfafa wa kanka shafi'i da wutiri ne, kuma shafi'i da wutiri mustahabbi ne. To wannan rantsuwa da kai ta zama kayi ta ne akan da'a, to ka ci gaba da kiyaye ta, da'a ne. Ka warware ta kuma wato ka aikata makaruhi in ka warware wannan rantsuwa da kai. Haka nan kuma rantsuwa ta huɗu, mutum ya rantsuwa kan zai aikata wani abu da yake makaruhi ko kuma zai bar wani abu da yake mustahabi. Kawai mutum ya ce ya rantse da hagu zai dinga cin abinci, ba sai a ce a to ka ci da dama mana, wace ka rantse za ka ci da hagu, ka yi kafara ka dawo ka ci gaba da ci da dama. Ko kuma ya rantse ba zai ƙara yin sallar duha ba, sai a ce a'a, kai ka fara rantsuwa ka ci gaba da sallar duhaka, don wannan rantsuwar da kai kayi ta ne akan aikata makaruhi da kuma barin mustahabbi. Sannan wani kuma zai yi rantsuwa ne akan wani abu da yake na halal, kamar ya ce wallahi ni kullum fararen kaya zan sa, ko wallahi ni kullum sai na ci miyar kuka, ko kullum wallahi sai na ci waina da ko sai na ci kosai da yaji. Kaga wannan halal ne, bai kamata ka wa kanka rantsuwa ba. Amma kuma tunda kai rantsuwa sai ka ci gaba da cin kosanka kullum. Ranar da ka gaji sai ka ce kai bari ne ka fara in dawo cin waina da sauransu. Wannan su ne kashe-kashe na ifa'al, la'afa'alan na la afa'alu. Mutum ya rantse zai aikata wani abu ko ya rantse ba zai aikata wani abu ba. In har mutum ya kai wannan yanayi, to sai ya zama cewa a subhanallah.
ما المشكلة؟
To mutum ya samu kansa a wannan yanayi, to abin da zai yi kenan sai ya zama ya yi kafara. Subhanallah.
Tambaya sannan.
Kalas?
Na'am.
So in mutum ya samu kansa a wannan lokaci, abin da zai yi kenan, sai ya nisanci wato karya rantsuwa da gangan. Shine rantsuwa guda biyu: sai na yi kaza, ba zan yi kaza ba. Abin da kace za ka yi ɗin nan, ka kiyaye shi. Abin da kace ba za ka yi ɗin nan ba, ka kiyaye shi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, la hawla wala quwwata.
Ba fa AC ba ne wannan matsalan dai, akwai dai inda.
Kyamarorin nan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya wato sanya mutum ya bashi mafita daga rantse-rantse. Walakin yu'akhizukum, sai dai Allah zai kama ku bima kasabat qulubukum, da abin da zukatanku suka tattala, ma'ana suka kudire, suka yi niyyar yin rantsuwa. Su ne muka faɗi wannan kashe-kashen rantsuwa ɗin guda biyar wanda zuciyar mutum ta ƙulla ko ta ƙudire za ta aikata. Shine muka ce ita irin wannan rantsuwar da za ka yi a gaba, zan yi ko ba zan ba, to abin da za ka yi ɗin da wanda ba za ka yi ɗin ba ya kasu kashi biyar. Shine muka ce kashi na farko, mutum ya yi rantsuwa akan zai aikata wajibi ko ya rantsuwa akan zai bar saɓo. Na biyu, ko ya rantsuwa akan zai aikata saɓo, ya rantsuwa akan zai bar aikata wajibi, ko kuma ya rantsuwa akan zai aikata mustahabi, ya rantsi akan zai bar aikata makaruhi, ko ya rantsi akan zai aikata makaruhi, ya rantsi akan zai bar mustahabi, ko kuma ya rantsi akan zai aikata wani abu ko zai bar wani abu da yinsa da barinsa halal ne, duk ɗaya ne. Waɗannan su ne ake kira al'ahkamu takalifiya guda biyar: wajibi, mustahabbi, haramun da makaruhi da kuma ja'izi ko mubahi. To kun ga rantsuwa duk tana iya shiga. Abinda za ka aikata a gaba ɗin nan zai iya faɗawa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar. Ma'ana rantsuwarka za ta iya zama yin rantsuwar ɗa'a ne, riƙe rantsuwar ɗa'a ne, karya rantsuwar kuma laifi ne. Zai iya zama kuma yin rantsuwar laifi ne, ci gaba da zama akan rantsuwar laifi ne, karya ta ɗa'a ne, kamar yadda muka yi bayani dalla-dalla. To shin mutum zai iya wa wani rantsuwa? Kamar kai min rantsuwa ko maka rantsuwa, in ce wallahi sai ka je, don ka zuwa, wa zai kafara?
Shi da ya Shi da ya rantsuwa.
Na? To Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana daga cikin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi akwai ibrarul muqsim. Duk wanda ya maka rantsuwa akan wani abu muhimmi saboda yana ganin ya isa da kai, to ka yi abin da ka sa shi ya kafara, ka kuɓutar da shi daga kafarar. Ya ce ya bugo ma waya, kana ina? Ce gani nan. Ka zo mana. Ya ce wallahi ina wani aiki. Wallahi sai ka zo. Ce kaka ce to gani nan. Kaka ce a to ba zan zo ba. Kaga yanzu ka sa shi sai yayi me?
Kafara.
Sai yayi kafara, tunda ya rantse yana da tabbas akan ya rantse zaka yi. Ko wallahi sai ka ban 100,000. Na kaga yana da tabbas akan zaka bashi 100,000, shi yasa ya rantse. Ka ce to ga rabi, in zan cika maka rabi, kakkai kafara. Man ka ce a to ina ruwana da rantsuwarka? Kaga yanzu yayi kafara tunda yayi rantsuwa a kanka, kai kuma ka ki kuɓutar da shi daga rantsuwar, ka sa shi sai yayi kafara. Wannan in ba mutumin da kake da yaƙini a kansa ba, kakkai rantsuwa akan wani. Ka rantsewa ne sai yayi, ko ka rantsewa ne ba zai ba, ba ka da tabbas akan zai yi ko kuma ba zai yi din ba. Wannan shi ake kira alhalifu alal gair ko kuma ibrarul muqsim. Sannan akwai ita karya rantsuwar. Mutum zai iya yin rantsuwa ya riƙe rantsuwarsa, kuma zai iya yin rantsuwa ya karya ta. Musamman ka yi rantsuwa akan abin da kake ganin sai da ka rantse akan ba za ka yi ba, sai kuma ka ga yin yafi, ko ka rantse akan za ka yi sai ka ga barin yafi. Mun karanta wannan hadisin, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya rantsuwa akan wata rantsuwa sai kuma ya ga yin ko barin yafi, to ya kafara akan rantsuwarsa. Sannan akwai togaciya a cikin rantsuwa. Wani zai rantse sai ce insha Allah. To yanzu kafara bata kama shi ba, ya ce wallahi sai na zo insha Allah. To yanzu ba kafara ko bai zo ba. Kalmar insha Allah din ta karya ƙarfin rantsuwar. Amma sharaɗin faɗar insha Allahun ka faɗe ta nan take, ya zama muttasil da rantsuwar. Wallahi insha Allah, ko illa an yasha Allah, ko in yassara Allah, ko in a'anana Allah, to rantsuwa ta riga ta kare. Yasa wani zaka ga komai faɗa su ce insha Allah, eh insha Allah, eh kaga ba zai zo ba kenan. Wani kuma zai zo, zan zo insha, wallahi zan zo insha Allah. To yanzu bai zo ba, ba zai yi kafara ba, saboda wannan istisna'i, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah.
an yi shi.
Ko mutum ya wannan rantsuwar, manzon Allah alaihi salatu wasalam ya ce man halafa ala yaminin, wanda ya rantse akan wata rantsuwa, fa qala insha Allah, sai ya ce in Allah ya ga dama, lam yahnith, to wannan ba zai kafara ba. Yace law qala insha Allah lam yahnath. A cikin kissar Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da ya rantse cewa sai ya zagaye matansa su 100, Kuma duk sai ya yi mu'amala aure da su, kuma duk sai sun samu ciki, kuma duk sai sun haihu, amma bai ce insha Allah ba, sai ya zama ba wacce ta haihu sai ƙwaya ɗaya, ɗaya ma kuma ɓari ta yi. Annabi alaihi salatu wasallam ce da ya ce insha Allah, to da duk sai matan sun yi ciki, duk sai sun haihu, kuma duk sai sun haifi irin 'ya'yan da yake so su zo su taimaka addinin Allah. To sannan rantsuwa akan niyyar mai yin rantsuwan ne ko akan niyyar wanda ya sa ka rantsuwan ne? Domin wani yana da wayo, in ka ce rantse sai ce wallahi, a zuciyarsa sai ya karasa wata jimla, ba rantsuwa ya ba kenan. An taɓa samun wani ya ba wa mutum zai yi tafiya, yana da diamond, sai ba makocinsa ajiya. Da ya dawo ya ce wa makocinsa, ina diamond? Ya ce ai baka bani wani diamond ba. Ya ce ka ji tsoron Allah. Ya ce kai ma ka ji tsoron Allah, ya za ka mun sharri ka ce ka ban diamond bayan ku ni ban ma ganka ba lokacin da za ka tafiya, sallama ma bu mai ba. Sai kawai tafi wajen alƙali ya gaya masa, na ba makoci na ajiyar diamond, kuma na dawo na ce bani, ya ce ma ban bashi ba. Yace zo da makocin. Ashe makocin dabara ya sandarsa da yake dogarawa a jiki ya ɓaɓare ta, ya saka diamond ɗin ya nannaɗe. Da alƙali ya ce kai ka san wannan? Ya ce na san shi. Me alaƙa ko da shi? Ya ce makoci na ne, ya ce da zai yi tafiya ya baka diamond. Ya ce waye shaidarsa? Ina shaida? Ake kai kana da shaida? Ya ce ba da shaida, amma Allah ne shaida, ya san na bashi. Ya ce to ni baka ban ba. Ya ce to za ka rantse akan bai baka ba? Ya ce eh. Ya ce to matso kai rantsuwa. Sai miƙawa wancan sanda, ya ce riƙe min sandan nan. Sai ya ce na rantse da Allah na bashi, babu diamond ɗinsa a gurina. To wani yana gefe, wani wazirin alƙalin yana gefe, sai ya ce to kai kuma kai rantsuwa ka. Shi ma da ya ce to ban sanda ta, shi ma sai rantse wallahi bai ban ba. Sai ga ana ta musanyen sanda.